Assalamu alaikum ya 'yan uwana maza da mata. Barkanmu da sake kasancewa a wannan gidan tibin namu mai nishaɗantarwa sannan mai faɗakarwa. Wato Darasi TV, nishaɗin al'umma, farin cikin al'umma. Ni ce taku kamar kullum, Aisha Kefi. Abin da ya sa na zo yau da gaggawa, ina ta sauri-sauri, na zo ne don in yi muku jan hankali. Musamman ku fa masoya. Masoya maza da mata. Wannan batun da zan yi da ku nake yi. To, ya ke 'yan mata, me yasa idan saurayinki ya ce ina son ki? Idan ya ce miki ina son ki, ya kamata ki auna, ki nazari, ki tunani wani irin so yake miki. Ba kawai daga ya ce miki ina son ki sai kuma ki amsa, ki ce ni ma ina son ka. Sai kin ce mishi ina son ka. Yau kuna soyayya, gobe kin samu fuska, jibi kin samu fuska. Kar fa wata rana fa. 'Yar uwa, a dai duba a yi nazari. Sabida wannan zancen zan yi shi amma sai a karo na gaba. Zan sake dawowa akan ɗan uwana namiji, wato ku maza kenan. Maza, na dawo gare ku. Me yasa idan za ku ce wa 'yan mata kuna son su? Da farko tukuna, most of them ɗinku maza, yaudara ya fi muku yawa. Idan kuka ce wa mace kuna son ta, to kun gama samun hankalinta. Ga wani sabon abu da kuka zo wa mata da shi. Wasu sun gane sun waye, wasu ba su waye ba. Menene wannan sabon abun? Shine namiji zai zo ya ce wa mace ina son ki. In yana so ya samu attention ɗinta da hankalinta, sai ya zo mata da salon yaudara, sai ya ce mata auren ki zan yi. Idan ya ce mata auren ki zan yi, to ya gama samun hankalinta. A wannan lokacin ba auren ya kawo shi ba, sai dai wanda Allah ya kama shi shine auren yake tabbatuwa. Shi ma akwai sauran bayanai da zan yi akan ku. Ku jira ni sai nan gaba. Akwai 'yar uwata, abokiyar aikina, zan kawo muku ita, ita ma ta tofa albarkacin bakinta domin na san bakin nan nata akwai goro a ciki.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.